Ta da farko shi Bahaushe ya ƙirƙiro kalmar da ba ita ce a mahallin ba ya sa wa mahallin. Bahaushe in aka yi ruwan sama aka haɗa ruwa sai ya ce an yi suri. Kwata-kwata wannan ba shine suri ba. Shi suri a halin tafiya ake yi. Misali, muna tafiya sai azahar ta yi, sai mu yin azahar a lokacin, sai mu jinkirta ta, sai mu ci gaba tafiyarmu. Muƙaddara ƙarfe 4 daidai shine lokacin la'asar, sai mu ƙi yin azahar a lokacinta, sai mu ci gaba da tafiya, sai mu tsaya 4 saura minti 5 misali. Kaga saura minti 5 la'asar ta yi, amma har yanzu 4 saura minti 5 muna cikin muktarin azahar, sai mu tada sallar azahar. Muna yin sallama 4 ta yi, lokacin la'asar ya yi, sai mu tada la'asar, sai mu yi. Mun yi azahar a lokacinta, mun yi la'asar a lokacinta, ba wadda muka bari lokacinta ya fita. Amma kuma jam'i muka yi domin a lokaci ɗaya muka yi. Wannan shi ake cewa jam'i suri, wato jam'i a sura, surarsa jam'i, amma haƙiƙaninsa ba jam'i muka yi ba, kowace a lokacinta aka yi. Duk da cewa ita kanta kalmar jam'in wani yakan ɗauka an ce sallar jam'i ana nufin sallar jama'a wadda za a zo masallaci a haɗu. A istilahin shari'a wannan ba sunanta salatul jam'i ba, sunanta salatul jama'ati, sallar jama'a ita ce sallah da ake haɗuwa a yi. Salatul jam'i ita ce sallar da ake ɗauko sallah kaza da sallah kaza a yi su lokaci ɗaya. Da hakan an ce jam'i suri, an haɗa azahar da la'asar a lokaci ɗaya, amma haƙiƙatan azahar a lokacin azahar akai, la'asar a lokacin la'asar akai. To wannan shi ake cewa jam'i suri. Na ɗaya kenan. Na biyu akwai jam'u taqdim. Jam'u taqdim, lokacin wata sallar bai ba a jawo shi a haɗa shi da wadda lokacin ta yi, kamar yadda ake yi a Arfa. Duk ran Arfa sallar la'asar ana yin ta ne a lokacin da ake yin azahar. 12:30 sai a tashi a yi sallar azahar, ana idarwa sai a yi sallar la'asar, duk a lokacin. Wannan jam'u taqdim ne. Haka in ana ruwan sama, sunan jam'in da ake yin ana ruwan sama jam'u taqdim. In aka yi magariba sai a jawo isha, lokacin ta bai ba, amma saboda uzuri na ruwa sai a haɗa a lokacin sai a yi. Sunan jam'in jam'ul madari, amma kuma haƙiƙatan jam'u taqdim ne, saboda an gabatar da isha kafin lokacin ta yi. Akwai kuma jam'u ta'khir, jam'in da lokacin sallar farko yayi sai a ƙi, sai a bari sai lokacin sallah ta biyu ya shiga sannan sai a yi, kamar yadda ake yi a Muzdalifa. Kaga in za a yi sallar magariba ran Arfa ba a yi a filin Arfa din. Rana ta faɗi kuna filin Arfa, amma ba za ku yi sallar magariba a gurin ba, sai kun tafi Muzdalifa. Sai ƙarfe 10 na dare ake yin kiran sallar magariba, sai a yi magariba a lokacin, a yi isha a lokacin. Wannan shi ake cewa jam'u ta'khir, an jinkirta ta. To ita wannan sallah da yanzu a lokacin ta muke, kaga sunanta mai jam'ul madari, wanda ake yin jam'u ta'khir a taqdim. Ana yi saboda uzurin ruwa. Idan ruwa yana zuba lokacin magariba yayi, za a iya yi, musamman idan waɗanda za su yi sallar daga nesa suke zuwa, to sai su yi sallar a lokacin. Idan aka yi aka fita shi kenan, kowa sai tafiyarsa gida. Hakanan ana yi idan akwai hadari, ko da ruwan bai sauka ba, amma ana kyakkyawan zaton ruwan zai sauka, to shi ma ana yin jam'i a lokacin, sai a haɗe magariba da isha a lokacin, kowa sai ya tafi. Hakanan idan an yi ruwan an ɗauke, Amma akwai taɓo a gari, taɓo zai hana a dawo masallaci cikin jin daɗi, to sai a haɗe sallolin. Hakanan idan akwai duhu a gari, wanda mu yanzu a nan cikin birni ba mu da wannan hukuncin, amma idan akwai duhu a guri, duhun ya yi yawa, ba zai bar wanda yake nesa ya zo cikin masallaci cikin jin daɗi ba, to ana iya yin jam'in. To amma sharaɗin jam'i da ake yi idan an yi sallar an haɗe su, to ba a hira. In aka haɗa magariba da isha ana yin sallama, to uzuri ya ƙare wa hira, kuma kowa zai tafi gidansa. Domin idan za a iya zama a yi hira, to za a zauna a yi sallar isha. Mu yanzu yau da muka yi sallah, mun haɗa magariba da isha. Da na zo nan sai na ga za a tada sallar isha. Da nan an yi sallar isha ba za mu yi karatun nan ba, don in muka yi ba mu da uzuri a gurin Allah. In dai aka haɗa sallar magariba da isha, to kowa ya tafi gida. Amma a haɗa magariba da isha kuma a zauna ana hira, kawai ana ganin an sauke wani nauyi ne, ai bai kamata a yi wa sallah haka ba. Amma in akwai uzurin tafiya, to shi kenan in aka haɗa kowa sai ya tafi. Shi yasa shari'a ta yadda in za a iya haɗawa domin kowa ya tafi uzurinsa. Me uzurin shine kowa ya shiga gida. Amma muddin zama za a yi hira, to babu dalilin da za ku haɗa sallah. Wannan shine sharaɗin. Amma shari'a ta yadda a haɗa saboda waɗannan uzurrukan, ko dai don ruwa, ko don hadari, ko don taɓo, ko don duhu. To kuma a zamanance za a iya shigar da rashin tsaro. Idan wani abu ya taso ana fargaba komai zai iya faruwa na tashin hankali, to shi ma wannan uzuri ne a shari'a. Za a iya yi don kowa ya shiga gidansa ya kulle ƙofarsa. Ko ana cikin zaman ɗarɗar, fitowar ma ba a iya yi, sai aka yi sa aka fito a wannan lokacin, to za a iya haɗa sallar sai kowa ya koma ya kulle gidansa, shi kenan. Ina fata na fahimta. To wannan shine abin nan ɗin. Eh, billahi. Amin amin. Da an idar kowa gidansa zai tafi, shikenan. Ita kawai shari'inta kada a yi kuma a zauna. In za a yi ta kuma a zauna, to babu hikimar yin ta kenan. An soke wa shari'a hikimar da ce a haɗa su. Na'am.
Za ka ga yanayin na damuna ko ruwa ko hadari da sauransu. In aka yi magariba kuma sai a jinkirta sai wani lokaci.
Sai a jinkirta?
Ishar ba a yin jami'in takadim ɗin.
Na'am. Na'am.
Ba ko ina ake yi ba nake yi.
Na'am. Idan
Balantana in an yin kuma ma mutane su ce za su yi.
mutane suna ganin ko ana ruwan ko da hadarin mu ba mu da wannan matsalar ta rashin dawowa masallaci, shikenan suna da zaɓi su ƙi haɗewa ɗin su yi zaman su. In isha ta yi su tashi su yi. Amma idan akwai uzurin masu dawowa ɗin, su haɗe ɗin yafi. Saboda Sayyidina Umar radiyallahu anhu yana cewa Ubangiji yana so a jewa rukusa kamar yadda yake so a jewa azima. Rukusa shine sauƙin da Ubangiji yayi. Tunda Ubangiji yayi sauƙi ya yarda a haɗa ɗin, to Allah yana so ya ga an yi sauƙin kamar yadda in ya ɗora azima yake so ya ga an yi ta.